الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. نعوذ بالله تعالى من النار، ونسأله فصيح جناته. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu riƙo da tsoronsa, mu riƙo da amintacciyar igiya ta addinin musulunci, mu rinka kiwon Allah jalla wa'ala a bayyane da kuma a ɓoye, mu tuba ya zuwa gare shi, mu dawwama cikin tuba domin mu haɗu da shi alhali mun tuba daga dukkan zunubanmu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da wannan addini namu miƙaƙƙe ya zo da shi, wanda yana daga cikin muhimman ƙa'idodinsa, shine mas'uliya. Ma'anar mas'uliya shine mutum sanin, shine kowane mutum sanin cewa kowane mutum mukallafi ne, an ɗora masa aiwatar da waɗansu ayyuka, kuma za a yi masa hisabi akan waɗannan ayyuka. Wannan shine mas'uliya, jin cewa akwai nauyi da Allah da aka ɗora maka, kuma wannan nauyin da aka ɗora maka za a yi maka tambaya a kansa. Wannan shine maƙasudin halittar mu gabaki ɗayan mu. Allah ta'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa da gaskiya, kuma domin kowane rai a yi masa sakamako da abin da ya aikata. Kowane rai a yi masa sakayya da abin da ya tsororta. Don haka ba a halicce mu haka sasakai ba, ba za a yi mana, ba za a ɗora mana nauyi ba, kuma ba za a yi mana hisabi ba. A'a, Allah ta'ala ya ce kuna tsammanin mun halicce ku da wasa ne, kuma ba za a mayar da ku zuwa gare mu ba. To wannan shine maƙasudin halitta. Kowa in ya mutu yana tafiya domin a tambaye shi akan abin da ya yi a wannan rayuwa. Nauye-nauyen da aka ɗora mana a kansu ne za a tambaye mu. Kuma domin haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye mu da abin da zai shirya mu domin wannan hisabi, domin wannan bincike da za a yi. Allah ya ce babu wani lafazi da za mu yi furuci da shi, da ɗan adam zai yi furuci da shi, illa ladaihi raqibun atid. Face nan gare shi akwai mala'ika wanda yake a shirye yake, makiyayi a shirye yake ya rubuta abin da ya faɗa. Kuma ƙasar nan da muke taka ta, ita ma Allah ya halicce ta domin ta naɗi dukkan abin da ake aiwatarwa a cikinta. Kuma ranar alƙiyama, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana za ta ba da labarinta. Me labarin nata? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata koda kwatankwacin ƙwayar zarra ne na alheri zai gani, wanda ya aikata koda kwatankwacin ƙwayar zarra ne na sharri zai gani. Wannan shine labarin ƙasa. Kuma ya sanya gaɓoɓinmu ma dukkan abin da muke yi suna shaida a gare mu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da ƙwaƙwalwa, dukkanin waɗannan za a yi musu bincike, za a tambayi mutum a kansu a wajen Allah. Kuma Allah ya ce, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." A wannan rana za mu rufe bakinsu, mu sanya hannayensu su yi mana magana, in ji Allah, kuma ƙafafunsu su yi shaida. To duk wannan Allah ya bayyana mana domin mu san irin halin da muke ciki.
In dai an halicce ka, to an riga an gama ɗora maka nauyi, ko mace ne ko kai namiji ne. Hatta ƙananan yara su ma za a yi musu sakayya akan kyawawan abubuwa da suka yi, duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke musu cikin rahamarsa, wato bibiya akan abubuwa waɗanda za su na laifuffuka, illa wajibai wanda suka rataya da abin da ake ce masa at-takliful wad'i, kamar irin su zakka, da kuma idan sun halakar da dukiyar wani za a biya daga cikin dukiyarsu. Amma kowane irin makami kake da shi, kowa sai an masa, kowa yana da mas'uliya. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi akan kiwonsa. Aƙallan abin da za ka yi kiwo su ne ajiyoyin da Allah ya baka, ajiya guda bakwai da Allah ya baka, da jinka, da ganinka, da bakinka, da cikinka, da harshenka da kake magana da shi, da kunnenka da kake ji da shi, da ƙafafunka da kake tafiya da su, da hannayenka da kake riƙo da su, da kuma al'aurarka da kake hayayyafa ta wannan hanyar, da kuma sha'awarka take zuwa ta wannan nahiyar. Kowanne daga cikin waɗannan za a tambayi mutum a kansu. To sannan kuma ni'imomi da Allah ya yi maka, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye ka su. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ana cikin tsananin zafi, ya shiga wani lambu na wani mutumin Madina, ya kawo masa madara da ruwa mai sanyi. Sai ga Abubakar, ya haɗu da Abubakar da Umar, ya ce me ya fito da ku? Suka ce yunwa ya Rasulallah. Ya ce ni ma abin da ya fito da ni kenan. Suka shiga lambun wannan mutumin Madina, ya kawo musu madara mai sanyi da ruwa mai sanyi, suka sha. Suna gamawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan yana daga cikin ni'ima. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan a wannan rana, rana alkiyama, wallahi sai an tambaye ku akan ni'imomi. Wannan kuma yana daga cikin ni'ima, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ce Allah yana yarda da bawa ya ci loma guda ɗaya ta abinci ya gode ma Allah akai. Allah yana yarda da bawa ya kwankwaɗi kwankwaɗar ruwa guda ɗaya ya gode ma Allah akan wannan. To mu muna ɗaukan cewar sai ni'ima gagaruma ita ce za a yi mana bincike a kanta. Bal Allah ta'ala ya ce wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dukkan ƙanƙanin abu da dukkan mai girma mustatarrun rubutacce ne. To don haka mu tanadi jawabin da za mu gaya ma Allah, mu kasance muna tunawa da wannan mas'uliya. Abin da zai taimake mu wajen tunawa da wannan hisabi su ne abubuwa guda biyu masu wa'azi da Allah ya sanya a cikinmu: Alƙur'ani da mutuwa. Alƙur'ani da mutuwa. Karantawar mu ga Alƙur'ani da neman sanin tafsirinsa da kuma yin izina da mutuwa da ziyarar makabarta da zuwa wajen jana'iza domin mutum ya tuna da yadda ƙarshensa zai kasance, wannan yana taimaka masa wajen tunawa da wannan nauyi da Allah ya ɗora masa da kuma hisabin da za a yi masa. To a yanzu muna fuskantar gaba a cikin rayuwar al'ummarmu wadda take mai muhimmanci, gabar da ake zaɓen 'yan takara domin shugabancin al'amuran wannan ƙasa tamu, wanda wannan shine shimfiɗa da somin taɓi na waɗanda za su zamanto shugabanni. Kuma tsarin nan ana aiwatar da shi ta hanyar zaɓar waɗansu wanda ake ce musu delegates, wanda su ne za su zaɓi 'yan takara. To Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan wani abu, Allah ya san mai nufin ɓarna, ya san mai nufin gyara. Kowanne daga cikinmu yana da nauyi, ba kawai delegates ba, Amma na delegate, wanda su ne suke mubashara wajen zaɓen 'yan takara, nauyinsu yana da yawa. Su san cewar Allah zai titsiye su ya tambaye su, kuma nauyi ne wanda Allah ya ɗora musu, kuma Allah zai musu hisabi a kai. Nawa suka zaɓa domin suna ganin ya cancanta da jan ragamar al'amura a wannan ƙasa. Al'adar ƙasar nan kuma, tir da wannan al'ada tare da delegates, shine a rarraba musu kuɗaɗe maƙudai domin a sayi ƙwaƙwalensu da zukatansu da amanarsu da mas'uliyarsu. Idan da mutum yana da imani, ya san mas'uliyar da zai tsaya gaban Allah, Allah ya bincike shi, me yasa ka zaɓi wannan da ka zaɓa? Ya san babu wani abu na duniyan nan da zai iya sayan wannan nauyin da Allah ya ɗora masa. Domin ranar alƙiyama, wanda duk ya tozarta amana, da yana da cikon ƙasa, an cika masa ƙasar nan gabaki ɗaya na zinari domin ya fanshi kansa akan tozarta wannan amanar da ya yi, ma tuqbila minhu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ba za a karɓa daga gare su ba, wala hum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta tabbata a gare su. Abinda za a baka kai delegate, abinda za a baka ba shi zai mayar da kai mai arziki ba, ba shi zai yaye maka talauci har abada ba. Kai gayarsa in ya daɗe ya kai shekara 1, gayarsa kenan zai sake dawowa yana bibiyar kwararo-kwararo da gidaje-gidaje na waɗannan waɗanda suke su ne aka ba da ragaman al'amuran a hannunsu, yana maula. Ya zamanto da shi da mabaranci duk ɗaya ne. Ya sayar da zuciyarsa, ya sayar da ‘yancinsa, ya sayar da amanarsa, ya tsayar da wakilcin da yake yi ma al'umma kan cewa zai yi musu nasiha, kuma ya sayar da amanar Allah, kuma Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad. To mu ma dukkanmu muna da mas'uliya. Idan wanda muke sa'ayi kai koda da addu'a ne kan Allah ya bashi, mun san bai cancanta ba, muna yi ne bisa son zuciya, to wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san mabarnaci, ya san mai kawo gyara. Saboda haka ya kamata masu zaɓe na musulmi su zamanto sun nuna kyakkyawar alama. Ya kamata jagororin jam'iyyoyi su tuna amanar da suka ɗauka, kuma Allah zai tutsiye su ya tambaye su. Mun ƙware wajen salo na almundahana da sauro da salo na coge da salo na tabbatar da cewa abinda zuciyarmu ran san ranmu yake so shi za a yi, ko da wannan abin ya saba da maslahar al'umma, ya saba da maslahar ƙasa, ya saba da abin da al'umma muka san suna so, saboda muna ganin kan cewa mu ne masu kullawa, mu ne masu warwarewa. To duk wanda Allah ya sa shi a wannan wajen, ya sani nauyin da Allah ya ɗora masa ya fi nauyin sauran mutane. Saboda haka hisabinsa ba kamar hisabin sauran mutane ba ne. Kan mu manta fa, hisabin nan fa da za a yi, ko tafinta babu tsakaninka da Allah, kuma ba za ka iya musun komai ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka duba damanka ba za ka ga komai ba sai ayyukanka, ka duba hagunka ba za ka ga komai ba sai ayyukanka, ka duba gaba gare ka ba za ka ga komai ba sai wutar jahannama. A haka za a yi maka hisabi. Yau da za ka yi mafarki Allah ya nuna maka yadda jahannama take a haƙiƙa, da ba za ka sake jin daɗin duniya ba. To amma manzon ba mu da hujja dan ba mu gani ba ko dan ba nuna mana a mafarki ba, saboda Allah da manzansa sun gaya mana, don haka mu ji tsoron Allah. To kuma a wannan gaba muke kiran ƴan uwa musulmi mu tsananta addu'a kan Allah ya fitar mana da shugabanni na gari. Allah ya jibinta lamarin wannan al'umma a hannun shugabanni na gari. Allah ya ba mu ingantaccen mulki da ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu. Saboda da kyautatar shugabanci al'amuranmu za su kyautata, da gurɓacewar shugabanci al'amuranmu na duniyarmu da addininmu za su gurɓace. Sannan kuma mu yawaita addu'a ga 'yan uwanmu musulmi na jihar Taraba. Jihar Taraba Wadda hedikwatar ta take ƙasar Jalingo, jiha ce ta musulmi. Musulmi su ne suka fi kowa yawa, amma yau sama da shekara 20 an danne su, an hana musu wakilci, an hana musu ‘yanci, saboda sharri na rarrabuwar kai na musulmi da kuma sharrin wato kafirai da suka ɗauka babu komai a gabansu in banda su mayar da wato musulmi dannannu ƙasƙantattu a jihar da take su ne suka fi yawa. A cikin yanzu maganan nan da muke yi, an yi ƙoƙarin yin maguɗi akan sha'anin shugabancin, akan sha'anin wanda zai fito ɗan takara. Kuma ana nan ana makirci domin a ci gaba da ƙasƙantar da musulmin jihar Taraba. Na haka mu yawaita addu'a a gare su. Allah ya taimake su, Allah ya ƙwato su daga ƙasƙanci da sharrin maƙiyansu wanda suke tozarta su, suke wulaƙanta su. Ta ya za a yi a ce jiha kamar Taraba da kusan 60 cikin 100 musulmi ne, amma gabaki ɗaya gwamna ba musulmi ba, kwamishinoni kacifkaf ba musulmi ba, famanan sakatare kacifkaf ba musulmi ba, sifika ba musulmi ba, mataimakin gwamna, ga su nan waɗanda suke dukkan waɗansu masu faɗa a ji, wato abin ma ko alkunya babu, dama dai wanda yake ba musulmi ba bai san kara ba. To amma kuma waɗansu jagorori na musulmi suna ganin wannan ba komai ba ne. Ta ya za a ce wannan ba komai ba ne? Muna gani an mayar da ‘yan uwanmu musulmi sun zamanto kaskantattu, wulakantattu. To Allah shine waliyinmu, Allah shine majibincinmu, kuma shine majibincinsu, kuma shine waliyinsu. To mu kai abin wajen Allah, mu kai kukanmu wajen Allah akan ya taimaki ‘yan uwanmu musulmi na Taraba. Kuma muna kiran su ‘yan uwa musulmi na Taraba, jagorori na siyasa da jagorori na addini, su ci gaba da haɗa kansu, su ci gaba da mayar da kalmar su guda ɗaya, su sanya maslaharsu ita ce maslahar addini da maslahar al'ummar musulmi. Wanda duk ya nemi taimakon Allah, to wanda duk ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma su yi haƙuri, tare da dukkan wahala akwai sauƙi da zai zo. Sannan sauran gama garin al'umma na musulmi, kada su ɗauki doka a hannunsu, kada su yi wani abu na tashin hankali, su kwantar da hankalinsu. Tsarin doka da aka kawo ya ba da damar dukkan wani mai kuka a ga yadda za a share masa hawaye. Su saurari umarnin jagororinsu, su saurari abubuwan da malamansu za su suke gaya musu, domin a samu cimma gaci, a kai ga gaci na samun abin da zai ba da ɗauki ga wannan addini namu na musulunci da kuma halin 'yan uwanmu musulmi a wannan jiha ta Taraba. Allah ya taimake su da taimakonsa, Allah ya ƙarfafa su da ƙarfafawarsa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين.
اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في هذه البلاد يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في ترابة. اللهم كن لهم ناصرا ووليا ومؤيدا. اللهم أيد بهم دينك واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا من الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من العائسين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، واجعله قوة لنا ومتاعا لنا إلى حين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، وأمددنا بأموال وبنين، واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.